Da ya shafi artificial intelligence in healthcare. So sai na haɗa tafiyar guda gida biyu, da na Kaduna da kuma na Zaria. Har ga Allah ya dace da ina gama na Kaduna na juya, amma da gayyata ta mai martaba sarki ta zo, kuma na ga shi ya yi signing takardar cewa yana buƙatar na zo. To cikin abin da bai saba Allah ba, Bahaushe ya ce bin na gaba bin Allah. Wannan ya sa na canja tsarin ayyuka kuma na ce sai na shigo wannan gari mai albarka na Zaria. Sannan kuma iyayenmu, malamanmu, 'yan uwanmu da suke shugabanni na wannan masallaci suka buƙaci da cewa na zo na gana da ku da kuma gabatar da khutba da sallar Juma'a. To ina godiya zuwa ga chief imam na wannan masallaci da sauran shugabanni na wannan masallaci mai albarka. Allah ta'ala ya sa wannan gayyata a mizanin ayyukansu na ƙwarai. Ayyuka na addini da suke dare da rana, Allah ya sa ya zama shine sakamakon shiga aljanna. Wurare da aka kuskure, saboda duk ɗan adam tare yake ba goma ba, to muna roƙon Allah ta'ala ya yafe musu, ya musu afuwa tare da mu gaba ɗaya, ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Bayan na hau mimbari, ɗaya daga cikin 'yan agajin masu albarka ya zo kunne na ya ce a yi wa mahaifiyarsa addu'a ta rasu. To muna ta'aziyya gare shi da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, dukkan wani wanda aka masa rashi muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa mamatanmu. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu. ‘Ya'yanmu da sauran ‘yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, su ma Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu, ya yafe musu. Hutuba tana magana ne akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake cikin littafin Al-Iman na Ibn Abi Shayba rahmatullahi alaihi, namba na 131. Haka kuma yake cikin Sunan na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alaihi, namba na 1997. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu wasu kyawawan ɗabi'u muhimmai ga ya dace musulmi ya mallake su, wanda unfortunately a yau waɗannan ɗabi'u sun yi matuƙar ƙaranci tsakanin mu musulmai. Sun yi matuƙar ƙaranci, ƙarancin ma iyakar ƙaranci. Waɗannan kyawawan ayyuka guda uku, as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa al'amura guda uku wanda ya cika su, to da ikon Allah imaninsa ya cika cip. Salatun man jama'ahunna faqad istakmala al-iman. Al'amura guda uku dukkan musulmin da ya cika su, to ya cika imaninsa. Saboda shi daman imani geji geji ne, mataki mataki ne, wani ya fi wani. To wanda ya fi ka cika waɗannan qualities guda uku, to a wurin Allah ya fi ka imani. Idan ka fi ni mallakansu, to a wurin Allah ka fi ni imani. Mafhum? Tayyib. Don haka waɗannan al'amura ne guda uku da suke da muhimmanci ni da kai mu riƙa yi wa kanmu hisabi, saboda babu abin da ke sa musulmi ya tsira gobe kiyama kamar yawan damuwa da yi wa kansa hisabi tun a nan duniya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wa la takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ko da cikin Suratul Hashr daga aya ta 18, 19, 20 har zuwa ƙarshen sura ɗin, wanda ta kawo sunayen Allah da siffofinsa masu daraja. Yana da kyau mu riƙa yawan damuwa da yi wa kanmu hisabi. Daga cikin abin da muka rasa a yau shine mun fi damuwa da yi wa wasu hisabi akan yi wa kanmu hisabi. Duk ɗan adam ya iya zama ya aibata wane, ya zagi wane, har ma mun kai matakin da muna iya fassara abin da ke cikin zukatan wasu mutane. Abin da mutum bai faɗa ba, wani zai zauna shi ya fassara zuciyar, yana iya gane ya ce wane don Allah yake, wane ba don Allah ba, wane duniya yake nema, wane kaza yake nema.
Tare da Annabi tsira da aminci sabbata gare shi da kansa ya ce inni lam umar an anquba an qulubin nas wa an ashukka butunahum. Hadisi a Bukhari na 1064. Yace ni ba umurce ni na riƙa fasa zukatan mutane ba, wato riƙa bincikan zuciya, kuma ba umurce ni in riƙa bincika me mutum ya ɓoye a cikinsa ba. Abin da yake yi fiye Allah shine aiki da zahiri. In ka bayyana abin da ka bayyana sai ya imani da shi, amma sirrinka yana wurin Allah subhanahu wata'ala, shi ya san me muka ɓoye a zuciyarmu. To abin da fiyayyen halitta a yau bai iya fassarawa, mun kai matakin da akwai jama'ar da ke fassara abin da ke cikin zukata a yanzu. Maimakon mu yi wa juna zato na alkhairi, sai ya zama sabanin haka muke yi. Don haka waɗannan al'amura guda uku, na farko fiyayyen halitta, asalin asar ɗin a wani wuri ya zo a matsayin mawquf ne, kamar yadda Imam Bukhari rahimahullah ya kawo cikin Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadith Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, a matsayin mu'allaq ya kawo shi. Don haka a matsayin mawquf yake magana ta Ammar bin Yasir radiyallahu anhu. Amma isnadin wajen Ibnu Abi Shayba rahimahullah a matsayin hadisi ne marfu'i. Don haka kenan isnadin ya sadu har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A magana.